أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu a tashan Alwilaya TV Hausa, tare da malamanmu Malama Zainab Ilyas. Malama, barka da zuwa.
Barkanmu dai.
Muna a cikin shirinmu na zuciyar al'umma, mace a cikin al'umma, wanda muke tattaunawa a kan mace mai hadafi a musulunci. Wanda a zamanmu da ya gabata malama ta yi mana bayani akan wacece ita mace kanta, wanda ta kawo mana bayani akan abin da ya shafi ita ma'anan iffa, wanda ake magana akan kamun kai da kuma hijabi. To malama, a zamanmu da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi kamun kai, shi iffa kan shi kenan, da kuma hijabi. Ko akwai wani ƙarin bayani ko magana dangane da bahasinmu da ya gabata?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar yadda a makon da ya wuce muka yi bayani akan hijabi da kuma iffa, wato kamun kai meye yake nufi. Muka faɗi menene ma'anar iffa da hijabi, wanda muka yi bayanin cewa iffa yana nufin kamar labule, kamar wannan gidan da aka sa ma katanga ko aka sa wa wani ɗaki labule, saboda me? Ba a son a ga abin da yake cikinsa.
Ita kanta Hijabi kenan.
To hijabi kenan. Iffa kuma muka ce yana nufin kame kai, tsantseni, da nisantar da kai daga aikata duk wani aiki da bai da kyau, Da kuma galaba akan sha'awa da kuma bin son rai.
Bai kamata.
Wanda muka faɗi sharuɗan hijabi, wani irin hijabi ya kamata mace ta sa, meye sharaɗinsa, yaya za a iya cika sharuɗan da ya hau kansa. Kamar da muka yi bayani muka ce ba a so ya zama shara-shara, wato ana ganin abin da yake ciki.
Yake Ciki.
Tunda ai dama an sa ne don kar a ga abin da yake ciki ko. To idan aka sa mai shara-shara ya zama ana ganin abin da yake ciki, ai kin ga Bai cika sharuɗan da ake so ba.
Bai da amfani.
Sannan muka ce kai ya zama ya matsa jiki, wanda zai fito da siffar mace, wanda zai zama duk wani abin, duk motsin da jikinta zai yi ya zama ana gani. Sannan muka ce kai ya zama yayi kama da kayan maza. Wato kayan hijabin yanda za a ɗinka shi, a ɗinka shi ya bambanta da kayan maza. Sannan kuma muka yi bayani akan cewa shi akwai dangantaka a tsakanin iffa da hijabi ko babu, wanda muka ce lallai akwai dangantaka tsakaninsu, kuma suna tasiri ga junansu, sannan kuma sun haɗu a guri ɗaya. Gurin da suka haɗu ne shine su biyun duka suna korewa ne da hani. Kore me? Misali hijabi yana korewa kar a ga abin da ke ciki. Sannan shi kuma iffa ana so mace ta zama tana da kamun kai a cikin maganar da za ta yi ne, tafiyar da za ta yi ne, ya zama akwai kamun kai ciki. Har muka faɗi cewa ba wai ya keɓanci mace ba ne ba kawai wannan siffa ta iffa, shi ma namiji ana buƙatar ya zamo yana da shi. Amma abin da ya sa aka fi ƙarfi ga mace, saboda kamar yadda muka yi bayani a baya, inda muka kawo aya inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban, inda muka yi bayanin cewa abin da ya sa akwai wasu siffofi da suka keɓanci namiji, haka akwai wasu siffofi da suka keɓanci mace.
Mace.
Wannan kuma ba wai Allah ya sa su ba ne don ya nuna fifiko akan wani, a'a, Allah ya sa su ne don kowane ɗaya daga cikinmu ya iya isa zuwa ga wazifarsa. Kowane ɗaya daga cikinmu ya iya isa zuwa ga wazifar da ta hau kansa. Wala Allah inda ba a yi su haka ba, to da mutum ba zai iya isa zuwa ga wazifarsa ba.
Isa ga saƙon da ake so ya sauke.
Haka kuma tasirin da suke yi ga juna shine duk yanda hijabin ki ya cika sharuɗɗa, misali kin sa shi bai zama mai kauri ba, sannan da kika sa baki feso turare ba, sannan bai kama miki, kuma baki kwalliya ba, baki dai yi wani abu ba da zai sa wani namiji wanda ba muharramin ki ba ya kalle ki.
Ko mai kwalliya.
To idan ya cika wannan sharuɗɗa, to lallai yana tasiri ga iffa. Tasirin ko da yake yi shine zai ƙara tattala ta kuma ya bunƙasa ta, ya zama tana ta ƙara ci gaba. Kuma yanda ta fi ci gaban nan, to haka zai taimaka gurin hijabin ki ya ƙara cika sharuɗɗan da ake so. To bambancin kuma shine sai dai shi iffa.
Faɗinsa, filinsa ya fi na hijabi yawa. Saboda mai hijabi shi, kamar yadda muka magana muka ce shi ya shafi zahiri ne kawai. Ita kuma iffa tana nizara ne akan abin da ke cikin zuciyar mutum. To abin da ke cikin zuciya ko kin ga za mu ga abubuwa da yawa, kamar maganar da za mu yi, tunanin da za mu yi, wanda a gaba insha Allah za mu faɗi gidaje abubuwan zuwa gida nawa suka kasu iffa, ba wai ta sassa ɗaya ga reshe ɗaya gare ta ba.
Ita iffa gare ta ba.
Tana da sassa daban-daban wanda a gaba insha Allah za mu yi bayani mufassal a kansa. Idan muka yi la'akari ayoyi da suka zo a Ƙur'ani, za mu ga tana ya yi magana ne akan hijabi.
Hijabi haka.
Bai yi magana akan iffa ba. Ruwayoyi kuma da suka zo sai suka yi bayani akan wannan iffa. Kamar idan muka duba ayar da aka saukan ma da Annabi a Suratul Ahzab aya ta 59, inda yake cewa Allah Subhanahu wata'ala yake cewa: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna ay yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafurar rahima. Wato ya kai manzo, ka ce ma matanka da kuma 'ya'yanka da matan muminai da su ɗoro hijabi daga saman kansu har zuwa ƙasansu. Saboda me? Wannan shine zai sa idan ta yi haka kamar ta yi katanga kenan. Duk wani wanda yake da shirin ya yi cutar da ita ko ya mata izgili, idan ya ga kamila ce da hijabin ta ba sakin fuska, tafiyar da take yi ba wai tana yin ta ba ne ba ta yi kama da ta masu jawo ra'ayi ba, sannan ba wai da ta sa hijabin ba kwalliya ba turare, duk dai wasu abu da za su nuna cewa tana ƙoƙarin ta jawo wani dan ya kalle ta.
Ta ɗaukan hankalin mutane.
To idan ta cika wa'innan sharuɗɗan, to shine zai sa masu izgili ba za su iya tunkarar ta ba ko da magana.
In za ta fita kenan.
Eh, ba za su iya tunkarar ta ba ma, ballantana har su cutar da ita. Shine Allah yake cewa idan ta kasance ma a da batta yin haka, wato ba ta sa hijabin, to yanzu tunda ta sani tana iya ɗorawa daga yanzu ya zama tana sa hijabin da za ta sa ya cika sharuɗɗan da ake so, sannan kuma ba wai hijabin da ta sa ya cika sharuɗɗan da ake so, sannan Allah kuma ya ce zai yafe abubuwan da suka riga suka wuce, Allah zai yafe mata. Sannan kuma a ruwaya in muka lura za mu ga ruwayar da ta zo, Imam Ali alaihi salam yana wasiya zuwa ga Muhammad ibn Hanafi, yake ce masa wanda bai bi sha'awar bin san ransa ba, kamar duk abin da ya ga ransa, yanzu duk abin da ranka ya raya maka, idan ya so cin abu, abun nan in dai ka so ci, haram ne ko halas, kai ba ruwanka, tunda dai ranka yana so, kai sai ka ci.
Yana so.
Haka idan kaya ne wanda bai dace ba, tunda ai mun ce iffa ba wai ta shafi mace ba ne ba kawai. Wannan kayan idan ka ɗauko to bai dace da sha'aninka ba. Wato idan ka sa za a iya maka wani kallo, za a iya ɗaukar ba iffa a ciki, wato baka da kamun kai.
Kamun kai.
To sai ya zama wannan ɗin da abin da zuciyarsa za ta raya masa, to sai ya ƙi bin shi, to wannan zai tsiratar da shi. Sannan haka kuma daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wanda ya yarje mun ba zai yi zunubi da abubuwa guda biyu ba, to zan yarje masa aljanna a gurin Allah. Na ɗaya shine yake cewa wanda ya yarje mun ba zai yi laifi da abin da ke tsakanin gashin gemunsa da gashin bakinsa ba, da kuma abin da ke tsakanin ƙafafunsa guda biyu, to zan yarje masa aljanna a gurin Allah. A nan abin da ake so a faɗi shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce abin da ke tsakanin gashin gemunsa da bakinsa da gashin bakinsa, abin da yake magana a nan shine abin da mutum zai ci ya sha da kuma irin maganar da za ka faɗi. Kin san mafi yawan zunuban da muke yi da baki ne muke aikata su. To idan mutum ya yarje ba zai yi zunubi da wannan bakin ba, to Allah wannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai yarje masa aljanna a gurin Allah.
Yarje masa aljanna.
Sannan abin da ke kafa tsakanin kafafunsa guda biyu, ya'ani farjinsa, idan yayi buƙatar jinsi, Idan yayi buƙata, wato yayi buƙatan biyan buƙatar jinsinsa, to ya zama idan ma ba shi da aure ne, to inda muka karanta hadisi a baya inda manzon Allah yake ba maza, yake ma maza wasiyan cewa duk wanda yake da hali ya yi aure, wanda kuma bai da hali to ya dinga yin azumi, saboda azumi zai taimaka gurin wannan kwantar da sha'awarsa.
Al'auransa kenan. Ya aure.
To nan gurin Sai mu dinga amfani da wannan. Ko mutum in yana da halin yin auren, to ya yi aure. Idan kuma bai da hali, ai ba a bar shi haka ba.
Eh, yawaita azumi.
Akwai Sosai, sai ya yawaita yin azumi saboda ya samu ya tsiratar da kansa daga wutar Allah Subhanahu wata'ala.
Ya tsiratar daga
To haka kuma aka rawaito daga Abi Ja'far, Imam Sadiq kenan, alaihi salam: ma ubidallahu bi shay'in afdala min iffati batnin wa farjin. Wato ba a bauta wa Allah da bautar da ta kai kame ciki da kuma farji ba. Wato duk abin da mutum zai ci ya sha da kuma biyan buƙatar sa na jinsi da zai yi, ya zama ya biya sa ta hanyar da shari'a ta hukunta, kai ya biya ta ta hanyar haram.
Ya zamanto da ya killace bakinsa da kuma al'aurarsa.
Sosai, ya kame kansa sosai, ya kame kansa. Duk wani abin da zai ci ya sha ya zama ta hanyar halal ne ya iso mai, saboda loma haramun tana da tasiri a zukatan mutum sosai, tana da tasiri sosai. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga duk wani abu da za mu faɗi daga bakin mutum, da mafi aksarin zunuban da muke yi daga baki ne yake fitowa. To mu yi ƙoƙari mu ga mun kare bakinmu, mun kare kanmu daga aikata wa'innan ayyuka. Sannan in muka yi la'akari da wannan ruwayan, za mu fahimci cewa duk wata ibada ta misalin azumi, zakka, hajji, jihadi, to duk ta biyo darajar ta tana bayan me?
Ta biyo
Tana bayan kamun kai. Wato in muka lura za mu ga cewa ba abin da babu kamun kai a cikinsa. A cikin duniyan nan komi idan muka duba za mu ga akwai kamun kai a cikinsa. Da fatan Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta.
Amin. Malama, a cikin wannan bayanin da kika yi magana, shi iffa ɗin da kamun kai yana da wata dangantaka da taƙawa?
Eh, lallai sosai. Taƙwa da iffa duk abu ɗaya ne. Saboda me? Idan muka duba a cikin tafsirin Al'amsal, jildi na 222, shafi na 207, inda Imam Rida alaihi salam yake cewa imani darajarsa tana gaba da musulunci. Wato darajar imani ta fi ta musulunci da kamar ɗabaƙa ɗaya za a ce kenan. Haka kuma Ba hawansu ɗaya ba, imani ya fi.
Hawansu ɗaya kenan? Imani da imani ya fi
Idan muka tuna imani ya fi musulunci.
Musulunci.
Kamar wannan ayar Ƙur'anin da ta zo, wanda wani Balarabe ya zo gurin Manzan Allah Arabi yake ce masa, "Na yi imani." Sai ya ce masa, "A'a, ka ce ka musulunta, ba wai ka yi imani ba." To a nan za mu fahimci cewa imani yana gaba da musulunci.
Yana gaba da musulunci.
Tana iya yiwuwa mutum ya musulunta amma bai yi imani ba, saboda imani wani abu ne na cikin zuciyar mutum. Baki Islam kuma musulunci ko da baki mutum yana iya faɗin cewa ya musulunta alhalin ba musulmi ba ne.
Faɗi.
Sannan kuma gaba aka ce wa taqwa fawqal imani bi darajatin. Sannan ita kuma taqwa makaminta ita ma ta fi imani da daraja ɗaya. Wato waye ke gaban wani? Taqwa tana gaba da imani. Idan muka lura, abin da za mu fahimta a nan kenan. Sannan kuma gaba aka ce wal yaqinu fawqa taqwa bi darajatin. Sannan kuma yaƙini shi kuma yana gaba da taqwa. Waye ya fi wani? Wato yaƙini yana gaba da taqwa a nan.
Yana gaba da taƙawa kenan.
Saboda me? Mutum zai iya ya musuluntan, ya yi imanin, ya yi menene, komi dai ya yi, amma bai da yaƙini a kai.
bai da yaƙini a kai kawai.
Bai da yaƙini.
Ya bi ne.
Ko yanzu in muka duba za mu ga ko magani ne idan ka je ka karɓo, in baka yadda da shi ba, akan ce ba zai kama ba, zai yi maka amfani ba. Kuma haka ga ruwayan nan take cewa wa ma qusima fin nasi shay'un aqallu min yaqin. Wato duk a zamantakewan nan namu gaba ɗaya ba abin da ya kai yaƙini wannan rashin yawa.
Yaƙini.
Akwai masu taƙawa da yawa, masu imani bajajjati ga su nan ko ina, waɗanda suka musulunta, ba ma wanda ya kai musulunci yanzu yawa. Kowa zaki ga dai musulmi musulmi. To ba abin da bai kai ya kai wannan ya kai ƙanƙanta, yake da rashin yawa kamar yaƙini.
Yaƙini bai da
Saboda tana iya yiwuwa ka faɗi abu amma bai kai cikin zuciyarka ba, wato baka da yaƙini, baka tabbatar ba.
Baka tabbatar cewa wannan abin zai yi.
Kai dai kawai Na'am, saboda kawai ka ji wane ya faɗa, kai ma sai ka ɗauka, baka da yaƙini akan abin. To sannan kuma ma'anar taƙwa kuma idan muka duba za mu ga tana, in muka duba za mu ga cikin at-tahqiq Inda aka kawo bambancin taƙawa da iffa. Yana bayani kamar haka cewa ita taƙwa tana nufin mutum ya kame kansa daga aikata duk wani zunubi. Wato duk wani aiki da mutum ya san zunubi ne, to ya kare kansa duk sanda yake ma abin nan, ko in dai akwai zunubi a cikinsa, akwai sabo a ciki, to ya kame kansa kai ya aikata shi. Sannan ita kuma iffa, kamar yadda muka yi bayani, tana nufin kamun kai, tsantseni da duk wani sauran abu da muka sani wanda siffa ce mai kyau ta kamun kai. To abin da yake nufi kenan. Bambancin su kuwa shine, shi wannan iffa ita ta shafi abin da ke cikin zuciyar mutum ne, wato ba a zahiri take ba, abu ne na baɗini. Amma ita kuma taƙwa tana nizara ne akan abubuwan da suke waje. Shine ma za mu ga a cikin littafin At-Tahqiq da ya zo cewa wani ya yi rubutu kamar haka, yake cewa al'afafu kaffun nafs anil muharramat wa an su'alin nas. Wato iffa shine kame kai, tseratar da kai daga aikata duk wani aiki marasa kyau da kuma roƙo. Roƙo mutum idan ma buƙata ta kama ka, kana da buƙatan a yi maka taimako, to ya kasance a cikin roƙon nan da za ka yi, tunda ya zama maka lalura, a cikin akwai iffa a cikinsa. Kar ya zama kawai kai ko da yaushe baka da wani aiki sai roƙo, har ya zama ma ka yi fice a cikin mutane, har aka hango ka kowa he ya nemi yin ta kansa, saboda ya san in kana zuwa kana zuwa ba abin da zaka fara aikin ka in ba roƙo. Ya zama idan ma lalura ta kama sani sai ya yi roƙon, to ya zama akwai iffa a cikinsa. Kar ya yawaita naci a cikin roƙon da zai yi. Kuma idan ya samu daidai yanda buƙatar shi za ta biya, to ya isa haka, ba he ya zauna ya ta roƙo, ya nace, ya zama shi aikin shi kenan, bai da wani aiki in ba roƙo ba.
roƙo
To wannan dai kaɗan daga cikin dangantakar da take tsakanin iffa da taƙawa kenan.
To akwai wata dangantaka da take da shi da kunya, tare da kunya, ita iffa ɗin?
Eh, to akwai dangantaka da ke tsakaninsu. Kamar yanzu idan muka duba a zamantakewan mu ta yau da kullum, duk idan aka ce kunya, zaka ga idan aka ce meye ma'anar kunya, me za a kawo maka? Sai a ce kamun kai. Alhali kuma wannan kamun kai ba wai ko da yaushe ake samun shi ba. Kuma ya kasu kashi biyu ma kunya. Za mu ga akwai kunyar da take da kyau, akwai kuma wacce ba ta da kyau. Kamar wacce ba ta da kyau ɗin shine Imam Sadiq alaihi salam yake cewa wanda ya fiye kunya to zai zama sanin shi bai da yawa, wato ilimi ba shi da
Oho, wurin neman dai ilimi.
Eh, gurin neman ilimi da kuma Sauran abubuwa dai ba a kunya a ciki.
ba a kunya.
Kan mutum ya yawaita kunya a ciki. Duk abin da ya gani bai sani ba, to ya yi ƙoƙari ya yi tambaya a kan shi, saboda idan bai yi tambaya a kan shi ba ɗin nan, ya tara abubuwa da yawa duk bai sani ba kuma bai yi tambaya a kai ba, to zai zama kamar jahilcin shi zai fi Yawa.
Jahilcin shi ya fi yawa.
Sannan kuma haka Imam Sadiq alaihi salam ya kasa kunya zuwa gida biyar, inda yake cewa na ɗaya shine kunya akan aikata zunubi. Wato idan mutum ya zo aikata zunubi, idan ya tuna Allah yana nan, ya ji tsoronsa, wanda za mu yi bayani mufassal a kansa, bari mu lissafo. Na biyu shine ya ji kunya akan ayyukan da suka hau kansa na bauta a matsayin shi na Bawa, ya ji kunya bai iya aikata su gaba ɗaya ba, to shi ma akwai kunya a ciki, ya zama mutum ya ji kunya.
bawa.
Sannan na uku shine kamar yanzu mutum irin girmamawar da zai dinga yi ma surukinsa da kuma wani wanda yake masa abin arziki, wanda yake jin kunyarsa, shugabansa, wanda kama a makaranta malaminka da sauransu dai, ya zama akwai kunya tsakani.
Akwai kunya Tsakanin.
Sannan ta huɗu shine kunya akan misali akwai wanda nake so, kamar in yi misali ina son Ahlul Baiti, to ya zama akwai kunya a tsakaninmu. Sannan kuma na biyar shine haiba, kunya akan haiban mutum, kamar Sayyid Hafizahullah, Sayyid Ali Khamenei. Kun ga yanzu saboda tsananin haibarsa, idan mutum ya gansa bai ma san sanda hawaye zai zubo masa ba, kuma yana girmama shi fiye da mutum yanda yake Fiye da yanda kake tsammahani.
Zato.
To shi ma wannan kunya ce da ake son mutane su zama suna da shi. To abu na farko da za mu so mu fara bayani a kan shi shine kunya saboda girmama babban mutum. Wato kamar sirikinka ko wani malaminka in ya shigo aji ka miƙe masa. Sannan idan misali siriki ya aiko ya ce a buƙace ka, yana so ya ganka, za ki ga mutum yana ƙoƙari ya ɗauko kayansa na ƙarshen adaka ya saka, ya fesa turare. Sannan idan ya zo gabansa ai bai yadda su haɗa ido, kan shi yana ƙasa, za a gaisa.
Yana ƙasa.
Sannan kuma a gaban shi ba kowace magana zai dinga furtawa ba. Akwai maganganun da wanda idan tare da abokansa yake zai iya faɗin wa'innan maganganun.
Zai iya faɗin hakan.
Amma idan ya zo gaban sirikin nasa ba zai iya faɗin wannan maganganun ba. To shine Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani ya zo gurinsa yake ce masa, yake cewa ausini, wato Manzon Allah ya yi masa wasiya. Shine Manzon Allah ya ce masa istahyi minallah kama tastahyi minar rajuli salihi min qaumik. Wato ka ji kunyar Allah kamar yadda kake jin kunyan wani babba daga cikin mutanenka, kamar sirikinka.
Ko iyayenka haka.
Eh, to shi ma Allah haka ake so ka ji kunyarsa. Idan ka zo komi, idan ko duk wani aiki da ka zo aikatawa, ko ina za ka, ko me kake so ka yi, ya zama kana tuna Allah kuma kana jin kunyarsa kamar yadda kake jin kunyan wannan sirikin naka wanda a gaban shi ba za ka iya aikata wasu ayyuka ba.
Jin kunyan shi. Aikata wasu abubuwa ba,
To haka ya mi ƙoƙari, misali idan muka zo sallah, kayan da za mu sa mu tafi gurin siriki in ya buƙace mu, to he mi ƙoƙari in za mu sallah mu ma mu sha kayan nan mu fesa turare, wanda ya zo a ruwaya cewa idan mutum zai yi sallah ya fesa turare, ladarsa ta fi na wanda bai fesa turaren nan ba.
Mu sa.
To ko me zai hana idan muka zo yin sallah ba za mu ƙura a daka ba, ba za mu ɗauko turaren da muka fi so mu fesa ba? Sannan idan muka zo gaban Allah mu yi kamar muna ganin sa, kudu'i, duk wani hudurul qalb ko menene, tamkar ka dinga gani kamar Sosai, kamar kana ganin sa a zaune.
Kamar dai kana ganin mutum. A zahiri.
Yanzu wanda kake jin kunyarsa, misali kamar siriki, in ka je gaban sa ai kanka a ƙasa, magana cikin ladabi.
A ƙasa.
To shi ma Allah haka. Ka zo ka yi godiya, sannan ka zauna, duk wani abu da ka san za ka yi a gaban sirikinka kana jin kunya ba za ka yi irin wannan magana ba. To haka a gaban Allah, ba wai ma a sallah ba kawai, a kowane aiki in za ka yi.
Aikinka.
Sannan kuma haka aka rawaito daga Imam Askari alaihi salam yake cewa man lam yattaqi wujuhan nasi lam yattaqillah. To kin ga ba wai ana nuna cewa kaka ji kunyan mutane ba ne.
Kakka ji kunyan mutane.
A'a, kunyan mutanen ma da zaka ji shine zai sa ka ji kunya Allah. Saboda Allah ba ganin sa kake yi ba, wala Allah yana iya yi maka wuya. Ka ce sosai za mu ga yanzu ko gurin sallah mutum sauri sauri yake yi, kamar an matsa masa, Amma idan mutum ya je gurin sirikinsa ko shugaban ƙasa ya buƙace sa, ashe sirikin shugaban ƙasa ne, za mu ga ai bai ma son lokaci ya ƙare ya tafi.
Ya gama ya je wani aikin. To.
Kamar yadda idan sirikin nashi ya buƙace shi, to haka he ya ɗauka idan lokacin sallah yayi Allah ne ya kira shi, ya ce zo mu gaisa.
Zo ku gaisa.
Awa nawa ba mu gaisa ba, to taho mu gaisa, ina so in ji muryarka. To me ya kamata a lokacin? Sai ya zama ka tafi kana shauƙi. Ka yi alwala cikin shauƙi, ka zo ka shafa turare, ka sa kayanka, ka ƙura a daka wanda da su za ka gidan sirikin naka in ya buƙace ka. To shi ma wannan yana taimakawa sosai gurin fahimtar kunya da kuma gane wannan ɗin kunya, wanda za mu gani a labari wanda ya zo cewa wani yaro a cikin
To. Malama, afuwan, yanzu za mu ɗan je hutu na ɗan taƙaitaccen lokaci. Masu kallon mu, a gafarce mu, yanzu za mu je hutu na taƙaitaccen lokaci, sai mun dawo.